Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Jama'a masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan. Zamu soma da fada shugaban kasa, inda ranar jiya shugaban kasan, shugaban majalisar koli ta CNSP, General de Brigade Tchiani Abdurrahman, ya gana da wakilan hukumar nan ta Koldef, wadda magabatan kasan nan suka kafa domin kwato duk wasu kudade da dukiyoyin kasa da wasu 'yan Nijar suka yi da ciki da su. Musamman wakilan wannan hukuma ta Koldef sun je ne su yi ma shugaban kasan cikakken bayani game da inda aka kwana dangane da ayyukan da suke yi na kwato ire-iren waɗannan dukiyoyi da suka salwanta. Ga dai Dambaji Son Allah, ɗaya daga cikin mambobin hukumar ta Koldef, da ƙarin bayani dangane da sakamakon ayyukan da suka yi.
Bancin amana tsakaninmu da shugaban ƙasa, akwai amana tsakaninmu da Allah, tun da mun rance da Alkur'ani. Da ce aiki yadda muka fara shi shine 21 da watan Disamba. Ranar na muka shiga dangadam cikin wannan aikin, waɗannan dosi-dosi da an haka muna, mun ka bincika mun ka gani. To daga wannan ranar zarkyau, to abin da mun ka samu cikin raskwana shi na miliyar 15 da miliyan 744 da jika 252 da tamma 11. Cikin wannan kuɗin, waɗanda muke da su gadan-gadan cikin asusu, waɗanda mun ka zuba, suna miliyar 12 da miliyan 38 da jika 839 da 150. Yanzu cikin sunan kuma waɗanda muka jira, tunda mutane ne aiki na da muka yi, in ka zo ka zuba kuma sai mu ce ma to kuɗin da tun da ba ka iya zuba sai ka faɗa muna dandan dandan lokacin da za ka maido su, tun da dala ba za mu bar mu kowa ba. In dai har ka tabbata kuma mun ka bincika mun ka ga ka ci dalar gwamnati, to dole ne sai ka zuba muna kuɗin. Tun da in ka ce baka da dama abin da ka zuba kuma sai mu ce to ka ɗauki alkawal nan da kwata nawa za ka yi. To shine wannan raskwana da mun kai, alkawal ɗin da an ka ɗauka miliyar 3 da miliyan 705 da jika 412 da dala 40 da tamma 12. Shi a alkawal ɗin da an ɗauka cikin watannin ga su ko a zuba su. To in kai raskwanan biyun shuna sun kai miliyar 15 da 744 da 52 da tamma 11. Kaga abubuwa ne waɗanda dole na sai an yi hankuri. 'Yan ƙasa su muna hankuri, aiki da muna ceya da mun sani abin da a bisa kanmu, mun san nauyin da a bisa kanmu, mun san mun rantse da Qur'ani, ba ma ɗan adam muka gudu ba, a tsakaninmu da Allah, tun da rantsuwa mun kai da Qur'ani mai tsarki, kuma mun tabbata duk abin da za ka ba mu bai kai abin da a tsakaninmu da Allah ba. Kina abin da muka so da ɗan ƙasa, ba wai mun rufe ido ne ba ko ba mu ga aiki, muna nan muna aiki, kuma mun hida son mu a gani a ƙas da mu taimu ta kuwa a cikin tele. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, abin da 'yan ƙasa ya kamata su tabbata, duk dosiye wanda ya zamanto magana ta kai shari'a, ba mu da hannun da muka sawa. In dai takarda tana bisa buron zuzu, to mu ba mu na ai ba mu na ba ya ɗauka wannan dosiye mu ce za mu aiki da shi. A'a, sai yanzu na muka dibin wanda za mu yi, tunda duka dosiyan da aka dibi, 'yan ƙasa suka dibi al'amda na ciki, to dosiyan manya manya suna gaban kotu. To kuma mu doka ta hana mu mu sa hannu bisa wannan dosiyan. Shi na muka kawo kukanmu, mun ka ce in akwai hanyar da za a bi ta dokance, dosiyan da ya zamanto an ci mutuncin 'yan ƙasa, an yi da arzikin 'yan ƙasa, a yi wa da za a bi hanya ta doka wannan dosiya a ɗauko su a kamuna, tunda mu mun san daga mu sai Allah ne wannan aikin muka yi shi, ba wai wani muke tsoro ba. Mun san duk abin da ya same mu Allah ne, tunda da Allah mun kai rantsuwa gaban Qur'ani, gaban duka 'yan Nijar. A kamuna wannan dosiye din, kuma za mu bincika duk wanda ya ci dalar Nijar, in dai muna da rai da lafiya, insha Allah kuma zai mai da dala, tunda arzikin Nijar na 'yan Nijar na. A kare da wannan aikin da 'yan gungu za su ɗauka, saboda kana da radama iko ka ce za ka wada za ka yi wa da haka so da arzikin ƙasa. Muna son bancin wannan abin kuma shi zamanto darasi da 'yan ƙasa, wanda duk zai iko shi zamanto arzikin ƙasa arziki na duka 'yan Nijar na akai tsammanin dan kana da iko arziki naka na da ka kai sai iyalinka.
Daga nasu ɓangare, Prime Minister, shugaban gwamnatin ƙasar nan Ali Muhammad Lamine Zeine ya jagoranci wani muhimmin taro da ya haɗa ministocin makamashi na ƙasashe biyar da suka hada da Niger, Mali, Burkina Faso, Chad da Togo. Su dai waɗannan ministoci sun haɗu ne domin tattaunawa akan wasu muhimman ƙalubalen da ma'aikatan ministocin ko ƙasashen ke fuskanta. Bala Muhammad Rabiu babban jami'i ne na ma'aikatan ministan makamashi ta jamhuriyar Nijar, ya kuma ma manema labarai ƙarin bayani akan makasudin wannan taro jim kaɗan bayan buɗe shi.
Mun game mu tattauna bisa wanga zumunci da muke na État sahélien, mu gani ya za a yi arzikin da Allah ya ba mu, ya za a yi bisa protocol mu tsaya mu yi aiki, mu ga yadda duka al'umma ta cikin État sahélien ya za su umfana da shi. Idan shi ne don ka cikin izinin Ubangiji, le Premier ministre Lamine Zeine, Muhammad Lamine Zeine, ya yi dirigeant waga réunion bisa orientation inda mai girma General Abdurrahman Tchiani ya ba da, a gani da uwanga 'yan uwan namu na Togo, na Mali, na Burkina da na Chad, ya za mu yi mu zamana mu gani, mu yi lissahi, mu ga wannan na farko petrol, ya za mu yi mu gani duka wannan ƙasashen bisa protocol mu samu a cin hannun shi. Na biyu kuma, kun sani a cikin ƙasashen ga namu Nijar, abin da ya shahi harkar wuta, Allah ya ba mu arziki na rana, Allah ya ba mu arziki na iska, Allah ya ba mu arziki na hilaye, da kuma wanda ya ce energy solar ya ce hili, Allah ya ba mu hili. Kenan ya za a yi kuma shi ma nan mu zamna mu yi lissahi, mu gani mu ci unhwanin arziki na energy solar. Wanga zahin rana arziki ne, amma sai mun tsaya mu yi aiki. To shine su manyan namu suka ce mu tsaya mu yi nazari, mu gani wani irin projet ne kamata a hito a taimaka ma talakawa su samu su masu ci unhwanin shi, arziki ya bunƙasa cikin Nijar. Bisa petrol za a tattauna, a yi protocol, a gani za a yi za a taimaka ma juna da arzikin petrol da Allah ya ba mu. Haka Allah ya haɗa mu État sahélien, dole mu tashi tsaye mu kama mu juna cikin waga orientation da General Abdurrahman Tchiani ya ba da, mu ga menene kamata mu yi duka al'umma État sahélien su cin kwanin shi. Za a aiki yau da sahe a samun protocol a yi da wanga État din abokan namu, yan uwanmu, ya kuma a ga da za a yi a yi executan shi. Shi kuma wanga projet na biyu, tun daga Mauritania mun yi aiki ne dama saman shi 'yan shekarun kwanan baya, za mu tattauna mu gani avec la PAD. Tun daga Mauritania abin da ya zo Mali, ya zo Burkina, ya zo nan Niger, ya wuce har Chad, muna da plus de 7000 km da za mu yi na abin ga ligne de transport ta énergie, a samu duk ƙasashen nan da hasken rana, a ba duka talakawa énergie à un coût abordable, de sorte que yau kowa yana da abincin shi da za a yi na noma, tunda ba a noma in babu abin ga énergie, babu noma. Kenan yau son muke kowa ya samu unhwanin da za a yi a samu arziki ya bunƙasa a travers na énergie solaire jusqu'au Chad.
A jihar Damagaram, magabata na ci gaba da shirya tarurruka daga nan zuwa can domin yi ma 'yan ƙasa cikakken bayani akan muhimman batutu wanda shugaban ƙasa General de Brigade Tchiani Abdurrahman ya taɓo a cikin hirar da ya yi da kafofin yaɗa labarai mallakar gwamnati a makon da ya gabata. Dangane da haka ne Presan gundumar Taketa Abdullahi Isyaku ya shirya nasa taron, ga kuma ƙarin bayanin da ya gaban jama'a.
CEDEAO kenan soja sun ƙawata tun wajen 1975, 1975 an ƙawata. Tana ta yadda aiki saboda ba don komai ba, su haɗin kai saboda ta yadda arzikin nasu, kasuwanci tsakaninsu da zirga-zirga tsakanin mutane kuma tsakaninsu. To yanzu ta sun ɗauki wata wani fanni daban. An ga kudeta wannan da ya zo, ba mu ɗan muka taɓa yin kudeta ba, kawai na yi shi, amma Nijar ta yi shi sai zamanto gaba ɗaya mugu abu da yake sai aka kawo shinge duka an ka samu na gaba ɗaya akan an yi kudeta. Bayan haka nan sun bi sulhu, ba a saurare su ma, a zo a bi ɗaya bayani daban abubuwan da suka muhimman manufar komi an kana musu ma bayani, sai aka ta kawo shinge ko ina an shinga an kari wannan. To ya ce kenan ma kamin Mali da Burkina su ta sun da kamata su ta, tunda Mali da Burkina ba su cikin kangi, muna cikin kangi.
Daga ne ya ce kuma da ja zaka nan abinci an liƙe mana tsakanin Nigeria da Benin. Dan shinkafa shigo da kuma an liƙe. Ba hanya. Sa'an nan ya ce magani zai zuwa. Uwa uba an ka tashi wuta wannan da take ita in ma ba abin da baki likita sai da wuta, magani duka sai da wuta. Inda aka ajiye magungunan lokaci ɗaya an kaɗe cikin wani magani lalace kuma shi kenan. To kuma sa hoshi sai dai hidima ta shi mutu. Wannan abu suka diba suka gani suka ce kenan ya kamata kenan a hita ba duk ba ne. Su sun kasa kansu kenan yanzu an hita. Kujin kasudin da yasa duka ya ce ya kamata a hita da a cikin wannan ƙungiyar ta sai da yawo. Ya shiga an ka shiga fannin bai fannin an hita kuma ya shiga ya bi da hudda da sai ya sa prime minister har yawo UC duka da masu Mexico da nani ko ina tura mutane ya tura prime minister saboda a nemi hudda da sayan mutane da France ta hana kowa da kowa na mutane mai masu arziki su zo ta tare ta saka daga yanzu kokin na san buɗe hanya na duk masu ƙarfi su zo a zaman na ai hudda a sake tsari ga naka gano ai magana takardu bisa babu zancen a ba da umarni ga abin da za a yi.
Duk da a cikin jihar ta Damagaram, a ci gaba da ba magabatan ƙasar nan goyon baya da suke yi, al'umma da magabatan gundumomin Murya da Tanut sun shirya sabka ta Alkur'ani mai tsarki tare da yin addu'o'i na roƙon Allah ya ba Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Ga ƙarin bayanin da wakilan Kasu Muntari da Rakiya Adamu suka aiko mana daga can Damagaram.
A wannan rana mai ɗimbin mahimmanci mai daraja cikin sha'anin addinin Musulunci, wato a wannan babbar rana ta Juma'a, tubarkalla, babban masallacin Juma'a kuma na garin na Murya da ke gak da gidan mai martaba sarkin Murya, nan ne aka zaɓa domin tafiyar da wannan addu'o'i da kuma sabka ta Alkur'ani mai girma zuwa ga wato magabatan ƙasar nan tamu, musamman wato shugaban ƙasa mai girma General de Brigade Abdurrahman Tchiani da dukkan mambobin wato majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu da ake kira da suna CNSP, haka da hukumomi wato na riƙon ƙwarya gaba da a ƙarƙashin jagorancin wato firaministan ƙasar mu Ali Lamin Muhammad Zain, magada annabawa, malamai da dukkan ɗaukacin almajirai na departament ɗin Murya, kusan a ce ba a bar kowa ba. Hukumomi wato na bariki na gargajiya a ƙarƙashin jagorancin prefect ta departament ɗin sun kasance wato tamkar tsintsiya domin halartar wato wannan masallaci kuma da wannan addu'o'i da aka gaba ki ɗaya. Allah ƙara tabbatar man da kwanciyar hankali, Allah sa ƙasar nan tamu ta yi ƙarfin waɗannan makiya, Allah ka mana wato dutse dubu da dukkan waɗansu da ke neman tada zamna tsaye game da wato wannan ƙasa tamu jamhuriyar Nijar mai ɗimbin arziki mai kuma farin jini yau da dukkan wato waɗansu ƙasashe waɗanda suka san ya kamata suke girgiza ma damtse da kuma yi mata guda. Prefect ta department ɗin ta yi unhwani da wannan dama domin godiya sosai da sosai da sunan magabatan ƙasar nan tamu da sunan gwamnan jihar Damagaram zuwa ga waɗannan bayan Allah maza da mata waɗanda ta ce ba yau ba jiya ba ke roƙon Allah maɗaukacin sarki ga ƙasar nan tamu ga sabbin magabatan nan namu.
A babban masallaci na Juma'a na Tanut ne goyon bayan ya fara, inda al'ummatan suka gabatar da sallah raka'a biyu da karanta alkunutu da addu'o'i na Allah Maɗaukakin sarki ya sauko mana zaman lahiya, kwanciyar hankali da sabon arziki, tare da fatan Allah ba waɗannan ƙasashe namu galaba ya kuma ɗora su akan makiya. Ga sanarwar ta goyon baya daga bakin Umar Ahmadu, ɗaya daga cikin mambobin kwamitin kawo goyon baya na Departament ta Tant.
A yanzu 'yan Nijar mun san gaskiya, mun san ƙarya, mun san daɗi, mun san wuya. Juyin mulki na 26 ga watan Julai bisa jagorancin Abdulrahman Tchiani ya kawo sabon lumfashi a ƙasa. Mu taimaki kanmu da kanmu domin in babu Nijar babu mu. Kusan cewa azzalumai da makiya na cikin gida da na waje suna so su ga mu cikin wahala, ba sa barci, to mu ma kan mu yi barci. Addu'a babu dare babu rana sai mun ga bayan su mu ma. Kira ga al'umma ƙasa mu ci gaba da addu'a da yawan alkunutu don Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu, ya kare ƙasarmu. Ƙungiyar IOS Niger, Mali da Burkina.
Bayan godiya da fatan alheri daga magajin gari na Tant game da wannan goyon baya, mai girma prefe na Tant Ibro Idrisa yana mai cewa.
Bisa ga wannan, da sunan shugaban ƙasa mai martaba Le General de Brigade Abdurrahman Tchiani, da sunan Premier Minister Ali Muhammad Lamine Zeine da gwamnatin Niger, duk wa'annan mutane masu wannan ƙoƙarin muna yi musu matuƙar godiya, kuma Allah ya saka musu da alheri.
Da fatan za a ci gaba da wa'annan addu'o'i da ƙasar mu ke buƙata.
To jama'a masu kallon sauraron mu, da wannan rahotannin muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake yi muku fata alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe da zaran kun tarbe ma daidai wannan lokaci.